أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili mai tarin albarka. ‘Yan uwa, kamar da muka sani, ni ne naku Imam Asil Ahmad Buhari. Insha Allah bayanin da za mu gabatar a yau shine akan zakatul fitr, wato zakkan fidda kai. Ina fata an gane. ‘Yan uwa, zakkan fidda kai dai ana yin shi ne saboda kurakuran da mutum ya aikata a cikin watan Ramadana, wajen maganganun mutane da waɗansu ƙananan laifukan da mutum ya aikata a cikin watan Ramadana, Allah domin ya gafarta, Allah domin ya tsarkaka shi daga irin waɗannan abubuwan, shi yasa mutum zai cire ya bayar, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kai ɗan uwa ko ya ki ƴar uwa, wannan zakatul fitr farilla ne akan mu baki ɗaya. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abdullah bin Umar yake cewa, wa ibn Umar, an kara Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faranta zakkan fidda kai alal hurri ga da, wal abdi da bawa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, was sagir da ƙarami, wal kabir da babba. Zakan fidda kai farilla ne akan kai da mutum da ba bawa ba. Haka nan zakan fidda kai farilla ne akan bawa, zakan fidda kai farilla ne akan namiji, zakkan fidda kai farilla ne akan mace, zakkan fidda kai farilla ne akan ƙarami, zakkan fidda kai farilla ne akan babba, ko yaro ƙarami ko tsoho ko tsohuwa, duka wato wannan zakatul fitr farilla ne minal muslimina, daga musulmai. Wa amara biha, manzo sallallahu alaihi ya umarni an tu'addi qabla khurujin nas ila salati, mutum ya cire ya bayar kafin mutane su fita zuwa ga sallan idi. Ina wata an gane, shi ake so ka ba da shi kafin zuwa sallan idi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim duk sun yi ittifaki akai, sun rawaito irin wannan hadisi. Wa tajibu, yana wajaba ala kulli muslimin, akan dukkan musulmi, an nafsihi, ya cirewa kansa, wa an man talzamahu, da waɗanda suke kansa. Ina fata an gane, za ka samu wajibi ne, farilla ne kanka kai ka cire, sannan ka cire waɗanda suke kanka. Su waye? Kamar matanka, yaranka, ƴan uwanka, duk za ka iya cire ka cire musu. Ina fata an gane, tunda cin su da shan san su yana kanka, kai kake musu ɗawainiyar wannan, to babu laifi da bayinka, da masu ma aiki, duk babu laifi za ka cire musu. Ina fata an gane. To saboda haka ya lizimci wannan, mutum zai cire ya bayar, kuma ko yaro ƙarami ko jinjiri ne ma za a cire masa. Ina fata an gane. To kamar su me ya ce, sa'an min galibil qutil balad, ya ce sa'i ne za a bayar na abincin da jama'an garin suke amfani da ake ci. Wanne abinci ne ake yawan ci wanda a garinku? Idza kana fadilan, misali yake nuna kan cewa shinkafa ne kuke yawan ci a garinku, to sai ka auna shinkafa ka bayar. A'a, masara ne, ka ba da masara. Alkama ne, ka ba da alkama. Hatsi ne, ka ba da. Kai, duk abin da za ka iya ka ba da, ka auna shi ka bayar, amma ya zama abinci ne wanda mutanen garin suke ci. Kar ka ɗauko wani abin da ba a ci ka ba da shi. Ina fata an gane. Hakan nan ya wajaba sa'i. In an ce ma sa'i shine mudunnabi 4, shine sa'i. Kowane mutum ɗaya za a auna mudunnabi 4 sai a bayar. Mudunnabi 4 na mutum ɗaya, mudunnabi 4 na mutum ɗaya, haka za ka dinga cirewa dukkan jama'an da suke ƙarƙashin ka. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Hakan nan yana cewa wa waqtu ikhrajihi, ai lokacin cire wannan zakar da kai, wani lokaci ne kamata mutum ya cire? Yace yawmul eid, shine ranar mai idi, qabla salati, kafin sallan idi ake so mutum ya cire ya ba da wannan zakkan fidda kai. Wa yajizu, yana halatta, qablihi, kafin sa, bi yaumin, da kwana ɗaya, au yaumaini, ko da kwana biyu. Ya halatta yanzu kamar sallah sauran kwana biyu ko kwana ɗaya, ka auna wannan zakatul fitr, wato ka auna ka ba da ita wannan sadaka. Me ake nufi? Ba a so, ma'ana ranar idi ana so wannan maskin da ka bashi ko talaka nan da ka bashi, zai mai wa hatsi da ka bashi ko masara, za a je a nika, a tsirfa, a yi kaza, a gyara, sannan ran idi su ci abinci su ji daɗi. Ina fata an gane. To kaga dole ka bashi, in ka bashi ranar idi kaga baka abu nan ba.
Amma kuma fa a'a, shinkafa ne zaka bashi, babu laifi, zaka yi ka bashi ko da ranar idi. Ina fata an gane. Kaga shi abu ne wanda za a iya dafa shi kuma a yi amfani shi. To babu laifi da mutum zai ba da shi. Ko abu da ba a so, kar ka ce zaka ba da zakatul fitr bayan sallar idi, shine ba a so ba. Ina fata an gane. An gane ko? Yawwa. Wa yajizu, yana halatta qabla, kafin qablihi, kafin ranar idi, bi yaumi, da kwana ɗaya, yaumaini, da kwana biyu. Wala yajizu, baya halatta takhiruha, jinkirta ta. Baya halatta mutum ya jinkirta mai zakkan fidda kai an yaumin idi, a ranar idi, ya ce bai je ya ba da shi ba sai bayan sallar idi. A'a, ba a so a yi jinkiri, ba a jinkiri, a auna a baya. Ina ba ta an gane. Ya kai dan uwa, a taimakawa ɗan uwa, haka ake so. Ko za ka samu wani yana shinkafa buhu biyu, amma makocinsa zai kwana da yunwa. Hai, aga wannan ai bare zan rashin imani. Saboda haka mu dinga taimaka ƴan uwa, duk abin da ka bayar, Allah akwai mala'iku kowane rana suke sauka. Mala'ika ɗaya yake ce, ya Allah ka ba duk wani mai bayarwa, Allah ka ƙara bashi, ka bashi. Addu'a nake. Mala'ika ɗaya kuma yana ce, ya Allah ina roƙonka duk wani mutum da yake hana, yana da shi amma baya ba mutane, yana rowa, Allah ka hana masa, Allah kar ka bashi. Allah ka kiyaye mu da mu. To ƴan uwa, haka nan ci gaba da karatun mu yake cewa an Ibn Abbas, ga Abdullahi dan Abbas kala ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farata zakatul fitr, mutum ya ba da zakan fitar kai, tukhratul lisa'im, domin tsarkake mai azumi. An gane ko? Da tsarkake mai azumi saboda waɗansu maganganun da yayi, wasu kurakuran da ya aikata shi a cikin watan Ramadana. Sai wani yake cewa, abin da yake cewa azumin ɗayanku ya ce mu'allakun bainas sama'i wal ard, yana rataye da tsakanin sama da ƙasa. Ba abin da zai daga wannan abin ta isa, ya ce illa bi zakatul fitr, sai da me zakatul fitr, saboda akwai kurakurai, akwai gyare-gyare, akwai datti-datti, saboda haka ba za ta je ba, dole sai an tsarkaka ta. Yace wa qawmatun lil masakin, kuma abinci ne ga miskinai. Faman addaha qabla salati, duk mutumin da ya ba da zakkan fidda kai kafin sallan idi, fa hiya zakatun maqbulatun, wannan zakka ne wanda bayar kuma karɓaɓɓe ne, zai samu lada. Wa ma addaha ba'da salati, duk mutumin da ya ba da ita bayan sallah, ayyi salatul idi, bayan sallan idi, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, kawai yayi sadaka ne daga cikin sadaka, amma ba zai samu ladan wannan zakatul fitr ba. Ɗan uwa, sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa duk mutum da ya bi sunnata da halal mai janna. Wannan sunna ne manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk mutum da ya ba da zakatul fitr da imani da tsoron Allah da gaske yi, to zai ai ma'ana zai shiga aljanna. To Allah ka sa da mu, Allah ka ba mu abu da za mu samu mu cire wannan zakatul fitr, mu ma mu samu shiga aljanna. Manzo Allah yake cewa hatta ceto na zai shafi mutumin nan. Allah ka sa mu daga cikin wannan. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah, Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito da wannan hadisi. Dan uwa, mu gane waɗannan su ne abu da ya kamata za a bayar, saboda ba a ba da kuɗi. Kar ka ce wai zan lissafa kuɗi in bayar, in yi kiman kaza mana in lissafa, ce wala yazizu ighlabi qimati, mutum ya cire kiman wannan ana shi, a'a, khilafu sunna, ya saba sunna. A bari in cire kuɗi in bayar, a'a, ba a so. Ka ba da abinci aka ce, to abincin ake so mutum ya bayar. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Ƴan uwa, nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu dada, kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ka gafarta mana. Ni ne naku Imam Asil Ahmad Buhari. Ga wanda yana da tambaya zai iya kiran wannan number 070 32 85 36. Ina fata an gane wannan. Anan za mu dakata. Abin da muka dace Allah ka ba mu dada, kuskure ko tuntuɓin harshe Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah zuwa gobe kuma za mu kawo bayani game da Idi. Ina fata an gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.